Gwamnati ba ce, kuma muna fatan Allah ya rugurguza ta. Ɗaya kenan. Na biyu, duk gwamnatin da ba ta kare mutunci, kaga wanda bai kare maka rai ba, ya kake tsammanin dama zai kare maka mutunci? Wato ko da gwamnati ta iya kare rai, amma in ba ta iya kare mutuncin 'yan ƙasa, to ita ma gwamnatin banza ce, gwamnatin wofi. Ba ta da ma'auni a shari'ar Musulunci, ba ta da ma'auni a tsarin zamani ma. Duk gwamnatin da, wato na biyu kenan. Na uku, duk gwamnatin da ba ta iya kare hankalin mutane, wato hankali shine gwamnati wajibi ne ta bi duk matakin da za ta ɗauka ta ga mutane ta kare musu hankalinsu, ta yadda wato ainihin za ta ba su ilimi. In ba ilimi, hankali tauyayye ne. Ta yadda za ta hana su shaye-shaye, wato ta hana yaɗuwar ƙwayoyi da abin da ya kama da haka. Don Allah, harkar ƙwayoyin nan ta taɓa yaɗuwa kamar wannan lokacin a tarihin Najeriya? Ni yanzu bana wai ina kungi, ina hukumar nan ne ta masu faɗa da suna nan kuwa, ko su ma sun zama 'yan ƙwayan ne? Da ka san an yi su ne saboda wai su yi maganin 'yan ƙwaya, ko ba haka ba? In na ce a Najeriya ba gwamnati, zan iya kare kaina. Muna kira ga al'ummar ƙasar nan, kar ka ji cewa wai kai ba za ka iya yin komai ba. Za mu iya yin wani abu. Kar ka rena kanka, kai ba wulaƙantacce ba ne. Allah Ta'ala ya ce: "Inna karramna bani Adam." Idan walaqad karramna bani Adam, idan muka ga dama, idan da mun za mu motsa mu ce zaluncin ƙasar nan ya ishe mu, to wallahi za mu kawo ƙarshen zalunci. Idan da za mu motsa mu ce ta'addancin da ake a ƙasar nan ya ishe mu, to wallahi za mu kawo ƙarshen ta'addancin nan. Ka gane ai ko? Za mu iya. Allah ya ba mu ikon mu yi. Yau shekara kusan 70 Falastinawa ba su daina
Malama kun ga wannan kan
Mutum ne kuna faɗa da shi kaza, can sai ka ɗan ja da wannan, wallahi ko da za a raba ba zan yi da abin da ya mun ba.
Eh?
To kaga haka ake shugabanci, malam, haka ake. To kai ina ka samu naka fillakan naka? A ina ka samu harbi da bindigan naka? A ina ka samu? Wai an tare masa hanya ya zo wucewa. To ba sai ka canza wata hanyar ba? Ko an gaske ne an tare maka hanya, shikenan sai ka kashe mutum 1000 saboda za ka wuce? To ka wuce ka je ina? To yanzu gashi ya wuce din, ya wuce ya je inda za shi, ya wuce ya gama satar kuɗin gwamnati, ya wuce. Yanzu sun cire, sun sai su faɗa ma an kauce su shek mugun kenan, wannan kazami ne, ya kwashi kuɗi ba da ya je ofis ɗin nan. Suna ganewa wallahi, malam.
Muhammadu wa ali Muhammad.
Al'umman musulmi suna gane wato ainihin ɗan iskan jami'in gwamnati, suna gane ƙazamin malami, malam fada, wanda sai ya tambayi mai mulki ya ce ana so a halasta. Wai wani ne aka zo za a yi bayanin wani abu, har ya hau mambari sai zai fara jawabi, sai ɗan sunkuyi ce, "Me ake so a yi? Ana so a bata ne ko a gyara?" Sai aka ce, "A aka rauka a gyara." To irin wayannan ƙazaman malaman, dan Allah mutanen Najeriya musulmi suna gane su ko ba sa ganewa? Ana gane su, ana gane su. Saboda haka mutane suna ganewa, suna gane gaskiya daga ƙarya, kuma lokaci ne zai bambanta. Wato akwai kotun mutane, Ganewar da mutane suke, fahimtar da mutane suke, ci gaban da ake samu, shi ma babban kotu ce ita ma. Kotu ta biyu kuma kotun alkali. Wata rana za a je kotun alkali a hukunta wanda ya kisan kai, za ku ce na gaya muku. Sai kotu ta uku shine kotun Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ko mutum ya kubuce wa kotun can guda biyu, zai kubuce wa kotun Allah Ta'ala? Ba zai iya kubuce wa kotun Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ke cewa 'yan kallo, gaskiyar magana ba 'yan kallo ba ne, suna tare da Yahudawa ne. A wurin Allah Ta'ala ba 'yan ba ruwanmu. Duk wanda ya ce wannan yaƙin duniya na uku ɗin nan wanda aka ayyana akan musulmi, wannan su Falastinawa su ma sun gane cewa yaƙin duniya ne. Shi yasa ma ka san da Falastinawa ba intifada suke naɗawa a fuskarsu ba, su ɗauki danko, ko ba haka ba, wanda ake cewa gwamnati harba musu rocket sama da 1000. Kai ka san abin yaƙin duniya ne. To almuhim shi ne mu ma mu shirya wannan yaƙin da ruwanmu da tsakinmu da mu ake yi. Falastinawa 'yan uwanmu ne, kuma mu 'yan gwagwarmayar fafutukar 'yancin ɗan adam da kuma wato ainihin kafuwar addini ne. Kuma mu a wannan nahiyar, a wannan ƙasar, wato an yi mana zaluncin da wani zaluncin ma ba a yi Falastinawa ba. Mu ne muke da jagora Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, wanda aka buɗe masa wuta ka da hannu da jiki, aka buɗe wa matarsa wuta, aka kashe 'ya'yansa shida, aka kashe almajiransa sama da 1000. Mu ne muke da wannan jagoran, ko ba haka ba? Aka rushe gidansa, aka rushe makarantarsa, aka rushe husainiyarsa, aka ƙona littattafansa, aka ƙona wasu almajiransa da rai. To saboda haka kafirai da munafukai, Allah ya ɗora mu a kansu. Allah ya nuna mana lokacin da tutar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah za ta fulfula. Za mu yi kabarbari, sannan kuma mu yi addu'a, kowa ya koma gida. Allah ya maimaita mana. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Labbaik Rasulullah! Labbaik ya Siddiq! Labbaik ya Faruq! Labbaik Zinnuraini! Labbaik Imam Aliyu! Labbaik wakilin manzo! Labbaik ya Dan Fodiyo! Labbaik Imam Khomeini! Labbaik Sayyid Khamenei! Death to Israel!
كلنا فلسطين!
كلنا Zakzaki!
كلنا Zakzaki!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Zakzaki!
Free, free Zakzaki!
وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين.